Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ƙasarsa ta Iran ba za ta miƙa wuya ga matsin lambar Amurka ba dangane da tattaunawar shirin nukiliyar ƙasar. Bayan shugaba Donald Trump ya ce yana nazarin yiwuwar kai takaitaccen hari idan Iran ɗin ta ƙi yarda a cimma yarjejeniya bisa muradun Amurka. Shugaba Pezeshkian ya yi wannan bayani ne a yayin wani taro da aka shirya domin karrama 'yan wasan nakasassu na ƙasar Iran, inda ya ce ba za su rusuna ba duk da ƙalubalen da suke fuskanta daga ƙasar Amurka. A halin yanzu dai Amurka na ƙara yawan sojojinta a yankin tekun Fasha, inda ta tura jiragen ruwa masu ɗauke da jiragen sama guda biyu tare da ɗaruruwan jiragen sama na yaƙi. Ƙasashen biyu dai na Amurka da Iran sun sake komawa teburin tattaunawa ta hanyar shiga tsakani daga ƙasar Oman, har kuma aka yi zama a birnin Geneva na ƙasar Switzerland a wannan sati a karo na biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ana iya kammala daftarin yarjejeniya cikin 'yan kwanaki masu zuwa domin miƙawa Amurka akan abin da ita ƙasar Iran ɗin ta yarda da shi a bisa yarjejeniyar. Sai dai jama'a a birnin Tehran na ƙasar Iran ɗin na nuna damuwa kan yiwuwar ɓarkewar yaƙi, yayin da wasu ke ganin har yanzu akwai damar cimma matsaya ta diflomasiya. Wannan labarin namu na biyu kuma yana cewa jakadan Amurka kan harkokin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce shugaban Amurka Donald Trump na tambayar dalilin da ya sa Iran bata miƙa waya ba duk da matsin lambar soji da aka ƙaƙaba mata. Shi dai shugaba Trump ɗin yana nuna mamakinsa ne bisa yadda ƙasar Iran ɗin ta turje. Witkoff ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da tashar Fox News, inda ya ce shugaban na da zaɓuka da dama, amma yana mamakin dalilin da ya sa Iran ɗin bata sassauta matsayinta ba. A cewarsa, Amurka ta tura manyan jiragen ruwa da jiragen sama zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, musamman tekun Fasha wanda ke da iyaka da ƙasar Iran, domin ƙarfafa gargaɗinta kan batun yarjejeniyar nukiliyar ƙasar Iran. Ya kuma tabbatar da cewa ya gana da Reza Pahlavi, ɗan tsohon sarkin Iran, bisa umarnin shugaban Amurka, wanda ake ganin tattaunawar tana da alaƙa da yadda ƙasar Amurka take buƙatar sauya tsarin gwamnatin Iran daga tsarin shugabanci na Musulunci zuwa tsarin demokaradiyya ko na sarauta wanda ya yi daidai da muradun Amurka. Idan masu sauraro za su iya tunawa dai, a satin da ya gabata shugaba Trump ya ba wa ƙasar Iran wa'adin kusan kwanaki 15 domin cimma yarjejeniya mai ma'ana, yana mai gargaɗin cewa rashin yin hakan na iya haifar da mummunan sakamako ga Iran ɗin. Iran kuma a nata ɓangaren ta ce ba za ta bari a rushe jamhuriyar Musulunci da ta kafa ba, tana mai jaddada cewa tana neman a ɗage takunkumin tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata. Wannan labarin kuma yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai aike da wani jirgin asibiti zuwa yankin Greenland domin kula da marasa lafiya a yankin. Trump ya bayyana haka ne a dandalinsa na sada zumunta, inda ya ce jirgin zai taimaka wa mutanen da ba a kula da lafiyarsu yadda ya kamata ba a yankin. Greenland dai yanki ne mai cin gashin kai ƙarƙashin ƙasar Denmark, kuma Trump ya daɗe yana nuna sha'awar ƙarfafa tasirin Amurka a yankin, har ma ya bayyana cewa Amurka na da ƙuduri da sha'awar mallakar yankin koda ta hanyar siye ne. Sai dai har yanzu ba a bayyana kowane jirgi ne za a aike da shi ko kuma takamaiman ayyukan da zai yi ba. Wannan mataki ya ƙara janyo cece-kuce tsakanin Amurka da ƙasar Denmark kan makomar yankin Arctic da na kuma Greenland ɗin. Masu sharhi na ganin lamarin na da alaƙa da muradun tsaro da albarkatun ƙasa da ke yankin na Greenland, wanda Amurka ta ƙyallara ido ta hango. A nan kuma labari mai kama da wanda muka gama karantawa, ministan tsaron Denmark ya bayyana cewa yankin Greenland baya da buƙatar taimakon likitanci daga wata ƙasa. Yana mai martani ga shirin Donald Trump na aikewa da jirgin asibiti na tallafi zuwa ga yankin Greenland ɗin. Ya ce mutanen Greenland na samun kulawar lafiya kyauta, ko dai a cikin yankin ko kuma daga Denmark idan akwai buƙatar kulawa ta musamman. Shugaban na Denmark ya ƙara da cewa Greenland na da manyan asibitoci guda biyar inda asibitin Nuuk ke kula da marasa lafiya daga sassan yankin. Gwamnatin Greenland da kuma ta birnin Copenhagen, babban birnin ƙasar Denmark, sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin ƙara inganta kula da marasa lafiya a farkon wannan shekara. Minista ya ce bai samu wani bayani a hukumance kan isowar jirgin asibitin ba a yankin Greenland. Ya ƙara da cewa irin waɗannan kalamai na daga cikin sabon yanayin siyasar duniya da ake fuskanta a halin yanzu, musamman irin salo na mulki na shugaban Amurka Donald Trump. Wannan labarin kuma yana cewa kusan shekaru 4 kenan tun bayan da Rasha ta fara mamaye ƙasar Ukraine a cikin abin da ta kira aiki na musamman na soja. Wani rahoto ya nuna cewa asarar sojojin Rasha ta ƙaru sosai idan aka kwatanta da yaƙin Afghanistan na shekarun 1980. Duk da cewa yankunan da ke kusa da iyaka da ita Rasha ɗin da ƙasar Ukraine sun fuskanci hare-hare, manyan biranen Rasha kamar su Moscow da St. Petersburg ba su ji tasirin yaƙin sosai ba. Takunkuman ƙasashen yamma da suka ɗora kan ƙasar Rasha sun janyo hauhawar farashi da kuma ƙarancin wasu kayayyaki, amma harkokin kasuwanci na ci gaba a manyan biranen ƙasar Rasha duk da wannan takunkuma. Gwamnatin Rasha ta ƙaƙaba dokoki masu tsauri kan yadda bayanai da ake ganin sun saba da manufarta kan yankin. Ra'ayoyin jama'a a ƙasar Rasha sun bambanta, inda wasu ke goyon bayan yaƙin da Rashan take da Ukraine, yayin da wasu ke nuna damuwa ko kuma kaucewa tattaunawa kan batun gaba ɗaya. A labarinmu na tattalin arziki kuma, bisa wani rahoto ya ce shekarar 2026 nan da muke ciki na fuskantar manyan ƙalubale a fannin tattalin arzikin duniya, musamman dangane da rikice-rikicen siyasa da tsaro da duniya take fama da shi, wanda ya kama da ga rikicin ƙasar Rasha da Ukraine, rikicin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, da kuma rikici da yake faruwa a yankin ƙasashe irin su Sudan da yankin Yemen da kuma sauran sassan duniya. Idan aka duba za a ga yaƙin Rasha da Ukraine, rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya da kuma takaddamar yankin Greenland su ma na iya yin tasiri ga kwanciyar hankalin tattalin arzikin duniya. Masana na jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙasashen duniya domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da buɗe kasuwanni domin hada-hada a duniya. Ƙaruwar kariyar kasuwanci da ƙarin haraji na iya shafar alaƙar cinikayya, musamman tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China. A gefe guda kuma, nahiyar Turai na ƙoƙarin faɗaɗa hulɗa da wasu ƙasashe domin rage dogaro da ƙasar Amurka. Haka kuma babban ƙalubale shine yadda ƙasashe za su daidaita buƙatar tsaro da kuma ɗorewar tattalin arziki na duniya. Haka kuma a wani rahoton ya nuna cewa fasahar ƙirƙira ta basirar AI ta wucin gadi na ƙara shiga cikin harkokin yau da kullum na hukumomi da kamfanoni. Ana ganin wannan fasaha ta wucin gadi ta AI, wato artificial intelligence, na da amfani a fannoni kamar lafiya, ilimi da harkokin kuɗi, inda take taimakawa wajen sauri da inganta aiki. Sai dai ana fuskantar ƙalubale na yawan amfani da wutar lantarki wajen tafiyar da cibiyoyin bayanai. Masana na hasashen cewa za a samar da na'urori da tsare-tsare masu rage amfani da makamashi a nan gaba. Duk da yaɗuwar wannan fasaha ta wucin gadi ta AI, adadin ayyuka da ke buƙatar ƙwarewa a wannan fanni bai wuce kashi 4% ba. Tasirin fasahar wucin gadi ta AI ne ga kasuwar aiki da tattalin arziki a duniya zai kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwa daga shekarar nan da muke ciki ta 2026 zuwa shekaru masu zuwa. Haka kuma a cikin shekaru 20 da suka gabata, idan aka yi duba da wannan rahoto na batun tattalin arziki, ya ce bashin gwamnati ya ƙaru matuka a ƙasashe da dama. Misali, a Amurka bashin ya kai kusan dala tiriliyan 35, lamarin da ya sa kaso na bashin da aka kwatanta da GDP, wato yanayin ma'aunin tattalin arziki na ƙasa, ya kai kusan kashi 120 cikin 100. Ƙasar China ma ta fuskanci ƙaruwar bashi sakamakon ƙoƙarin tallafa tattalin arzikinta da ɓangaren gidaje. A yankin nahiyar Turai kuwa, wasu ƙasashe kamar Faransa, Burtaniya da Italiya sun wuce kashi 100 cikin 100 na bashin da aka kwatanta da ma'aunin tattalin arzikin ƙasa na GDP.
Ƙaruwar kashe kuɗin tsaro sakamakon rikice-rikice na ƙara matsin lamba ga kasafin kuɗin gwamnatoci a ƙasashe daban-daban. Da ƙarancin damar ƙarin kashe kuɗi, gwamnatoci za su fuskanci ƙalubale wajen daidaita ci gaba, walwala da kuma buƙatun tsaro a shekara mai zuwa. To jama'a, da wannan rahoto namu na tattalin arziki muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba na labaran duniya domin jin mu da sahihan labarai da suka shafi duniya. Sai an ku.